Wannan ta ce tana da miji amma mijinta baya kishinta. Ta ce mijinta ya ce mata ya kamata ta yi koyi da wanka da kwalliya irin na su wanci, kuma ta riƙa sa gyale irin na wanci, ta yanda wai in aka ganta za a ce kin ga matar wane. Wannan ba za ki saurare shi ba. Tana tambaya ne cewa za ta iya ta auri wannan? Ni a gani na, in dai ba ke irinsa ba ce, karki aure shi. In ke wadda kike da ɗabi'a ne ta addini da sa hijabi, in kika auri wannan zai sa imanin ki yayi baya. Kuma tun da shi baya son hijabi, ya zaki so wanda baya son hijabi? Amma in ke ma imanin ku duk iri ɗaya ne, yake aure shi ku je ku ta yi. Ba za a ce wai haramun ba ne don tun daga yanzu ya faɗa, tun da ba a je auren ya riga ya umarce ki ko ya hana ki sa hijabi ba. Za ki iya auren shi, amma wanda imanin ta ya wuce wannan gejin, gaskiya wannan ba irin mijinta ba ne kawai. Kuma to wai mutum ma in ban da ba gidaje, matarka kan ina ce taka ce, kuma sai ka so ta yi kwalliya wani ya gani. Wani ma sai ya tura hoton matarsa ya ce, "How do you see?" Ce very beautiful, shi kuma sai yana jin daɗi. Soko kenan wannan. Ai matarka kan taka ce. Ai mutumin da yake da kishin sosai ma, ko akan screen ba zai samu hoton matarsa ba. So dan aka wani abu zai iya a gani, to kuma yaushe zaka bari kuma wani ya gan maka ita? Ai taka ce kai kadai ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata dayyus. Duk wanda ya zama kamar alade, matarsa kamar ta kowa ce, tana so kowa ya ganta, baya jin wani abu, wannan ba zai shiga aljanna ba. Ba wai an ce kai kishi ya wuce ka'ida yanda zaka takura wa matar kuma har ya wuce ka'ida ta shari'a ba, amma kuma ba ka zama kuma soko, matarka kamar akuya, takuce dukanku. Allah ya kyauta.